Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu. Kakakin Majalisar Dokokin Borno ya ce 'yan Boko Haram suna riƙe da ƙananan hukumomi biyu a jihar. Mutum uku sun mutu bayan 'yan bindiga sun kai hari a ofishin INEC da ke Imo. Atiku ya ce zai mayar da hankali wato tamkar zai mayar da Najeriya tamkar Morocco a harkar ƙwallon ƙafa. A labarin ƙetare kuwa, Iran ta rataye mai zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Sai kuma a fagen wasanni, inda kyaftin ɗin tawagar Jamus Neuer ya samu karaya a ƙafarsa yayin yawon kawar da wato takaici. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban Majalisar Dokoki na Jihar Borno Abdulkarim Lawal ya ce a halin yanzu Boko Haram ce ke riƙe da wato yankuna ƙananan hukumomi biyu a jihar. Abdulkarim Lawal ya nuna damuwarsa kan dawowar ayyukan Boko Haram duk da cewa gwamnatin tarayya ta dage cewa babu wani yanki a jihar da ya rage a hannun 'yan ta'addan. Shugaban majalisar ya ce a halin da ake ciki yankunan ƙananan hukumomin Guzamala da Kukawa a yankin Borno ta Arewa suna ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan ne. Lawan, wanda shine wakilin Guzamala a majalisar dokokin jihar, ya yi wannan bayani ga manema labarai ne a ranar Lahadi. Ya yi kira ga sojoji da su ƙara himma tare da ƙwato yankunan da lamarin ya shafa daga Boko Haram domin maido da zaman lafiya a cikinsu. An ƙaddamar da hari kan babban ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a Owerri, babban birnin jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. An kai harin ne da safiyar Litinin, rahotanni inda suka ce 'yan bindiga fiye da 10 ne suka dararwa ofishin. A cewar rahotanni, ofishi wato ofisoshi uku ne suka kama da wuta kafin jami'an tsaro suka yi ɗaukin gaggawa inda suka kashe mahara uku daga ciki. Kakakin 'yan sandan jihar Imo CSP Mike Abatam ya tabbatar da kai harin amma bai yi wani ƙarin bayani ba. A cikin 'yan watannin nan dai 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB ne suna yawan kai hare-hare ofisoshin INEC da ke kudu maso gabashin Najeriya. A ranar Lahadi wasu 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan kasuwa huɗu a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Rahotanni sun ce 'yan kasuwan da suka fito daga ƙauyen Zandam na kan hanyarsu ne ta zuwa wata kasuwa da ke kusa da hedkwatar ƙaramar hukumar a lokacin da suka ci karo da 'yan bindigar. Kakakin 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya bayyana cewa 'yan bindigar sun harbe mutane biyar 'yan kasuwar, kuma huɗu daga ciki nan take suka rasu. Mazauna yankin sun ce lamarin ya haddasa tsoro da fargaba tsakanin sauran 'yan kasuwan da suka riga suka isa kasuwar tun da wuri. To har yanzu dai a ɓangaren tsaron, wasu rahotanni da muka samu na nuna cewa wasu 'yan bindiga sun fara addabar yankin Maimadi da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar Bauchi. A cewar rahotanni, 'yan bindigar sun kai hare-hare ne tare da sace wasu mazauna yankin. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, a makonnin baya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo mai a sassan jihohin Bauchi da Gombe. Bayanai sun yi nuni da cewa kusan mutane 10 ne a yanzu aka kashe tare da yin garkuwa da wasu da dama a yankin. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi cikin wata sanarwa da kakakinta SP Ahmad Wakil ya fitar ta ce ta tura jami'anta domin murƙushe ɓata garin. To sai dai a nasu ɓangaren al'ummar yankin suna nuna cewa wato suna cikin mawuyacin hali.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya lashe takwabin farfaɗo da harkokin wasanni a Najeriya ta hanyar gina filayen wasanni da yawa. Atiku ya ce wannan salo ne ya kai ƙasar Morocco ga nasarar da ta samu na kafa tarihi a gasar kofin duniya da ake yi a ƙasar Qatar. Cikin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels, Atiku Abubakar ya ce, za ka ga yaro ɗan firamare da sassafe ya je buga ƙwallo kafin ya tafi makaranta, idan kuma ya dawo da yamma ma zai je ya buga. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya jaddada muhimmancin shigar da ɗaiɗaikun mutane harkar wasanni, ba wai kawai a barwa gwamnati wuƙa da nama ba. Ya ce ba wato ya ce zai bi wasu manyan hanyoyi tare da sanya hannun jari a harkar wasanni don ma wato da kuma kawo sauyi da bunƙasa tattalin arziki da ke cikin harkar. Hukumar tattara kuɗaɗen gwamnati da kula da yadda ake wato kasafta su ta sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai akan ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ba sa kai kuɗaɗe asusun gwamnati na bai ɗaya. A cikin 'yan kwanakin nan ne dai majalisar dattawa ta koka kan yadda ma'aikatu da hukumomin gwamnati sama da 100 suka ƙi biyayya wato bayyana a gaban kwamitin da ke kula da harkokin gwamnati na majalisar dattawa domin amsa tambayoyi da ake gabatarwa ko kuma aka gabatar a kan rahoton babban mai binciken kuɗi. Akan haka ne shugaban hukumar tattara kuɗaɗe da kula da yadda ake kasafta su ga asusun gwamnati Muhammad Bello Shehu ya ce za su ɗauki tsauraran matakai akan ma'aikatan kamar yadda doka ta tanada. Bello ya ce baya ga dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati, an ƙara wa hukumar su wasu hukumomi guda biyar da suka hada da NNPC na da da na yanzu, DPR wadda yanzu ya zama NUPRC, da CBN da kuma ma'aikatar kuɗi da FIRS da kuma hukumar kwastam. Ya bayyana cewa an kawo wato waɗannan biyar ɗin ne domin su ne suke kawo kuɗi asusun gwamnati. To a labarin ƙetare kuwa, mahukunta a ƙasar Iran sun aiwatar da hukuncin kisa a kan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin ƙasar da ya jima a tsare. An aiwatar da hukuncin kisan ne kan Majid Razid Naravat bayan wato da kotu ta same shi da laifin hannu a kisan wasu jami'ai biyu na rundunar nan ta Basij da ta yi ƙaurin suna wajen amfani da ƙarfi don kwantar da tarzoma a ƙasar. A makon da ya gabata dai mai hukunta wato mahukunta na Tehran suka bayar da umarnin rataye wani mai zanga-zanga Muhsin Shekari bisa laifin jikkata wani jami'in tsaro a yayin zanga-zanga. Zuwa yanzu dai an kiyasta cewa masu zanga-zanga sama da 15,000 aka kama, inda aka gurfanar da mutum 2,000 tare da yanke musu hukuncin kisa a hukumance. To a labarin wasanni kuwa, Bayern Munich ta samu wani babban koma baya bayan da kyaftin ɗinta kuma mai tsaron ragarta Manuel Neuer ya sanar da cewa zai yi jinya har zuwa ƙarshen wannan kaka, sakamakon karaya da ya samu a ƙafarsa yayin da yake wasan zamiye da wato allo a cikin ƙanƙara. Neuer ya tafi hutu ne da zimmar mantar da kansa abin da ya faru da tawagar ƙwallon ƙafar Jamus wadda shine kyaftin ɗinta a gasar cin kofin duniya ta Qatar wadda ta yi waje a wato matakin rukuni. A ranar Juma'a aka yi wa Neuer aiki a ƙafarsa kuma ɗan wasan ya ce komai ya tafi daidai. A gefe guda kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Brazil na shirin neman kocin Manchester City Guardiola domin gano ko yana son zama shugaban ƙungiyar ƙasar wato a ƙarshen kaka. Paris Saint-Germain na son mayar da ɗan wasan gaban Ingila Marcus Rashford, ɗaya daga cikin 'yan wasan da aka fi biya kuɗi a duniya, a daidai lokacin da suke shirin sayansa kwantiraginsa na dab da ƙarewa a Manchester United. Kuma wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen da rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar mu domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram da sauransu, duk a Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Bashir Musa shine ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.